Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na 17. Wato Naja'at Haruna. Sannan ya ɓoye wa Mom ne saboda bai san me yasa take son sanin amince ko ba amince ba. Gashi ta saki ajiyar zuciya, to me ke faruwa ne? Amma in hankali ya kwanta zai tambayi Ammi ɗin. Sallama ya mata akan zai je ya yi sallah. Bayan awa 3, hakan ya yi daidai da ƙarfe 3:25. Doctors ɗin suka fito suna ta sharce gumi. Da hanzari su Abba suka tare su. Dr. Naja'at ta cire eyeglass ɗinta ta ce, "Ku same ni a ofis." Bata jira amsar su ba ta nufi hanyar ofis ɗinta da wani likita. Da alama ita da shi ne za su yi wa su Abba bayanin ciwon da ke damun Abdallah. Babu ɓata lokaci su Abba suka rufa musu baya zuwa ofis ɗin. Bayan duk sun zauna kowa ya natsu kafin Dr. Naja'at ta fara magana kamar haka. Da farko dai Alhaji, ina so ku yi haƙuri ku maida lamarinku ga Allah ta hanyar karɓar ƙaddarar ku da ya ƙaddare ku da ita. Sannan ku ci gaba da masa addu'a, saboda shi ciwo lokaci guda yake shiga jikin mutum, amma sauƙi a hankali yake zuwa. Inda ya isa haka, please ku sanar da mu me ke damun yaronmu ne, cewar Mom da ke kallon Dr. Naja'at da ke musu bayani. Dr. Naja'at bata kalle ta ba, ta dubi Abba da ke kallon ta ta ce, "Maganar gaskiya Alhaji, ba zan ɓoye maka ba. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun zurfafa bincike na ganin mun san meye ke damun ɗanka, amma amsar guda ce." Cikin ƙosawa Mom ta ce, "Meye amsar?" Dr. Naja'at ta ci gaba da cewa, "Bincikenmu ya nuna mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya a baɗini kenan. A zahiri kuwa idanuwansa kawai ke aiki a jikinsa. Sannan abin da muka gane yanzu na damun shi shine jininsa yana ƙoƙarin ya hau, kuma zuciyarsa na bugawa. Hakan yana nuna alamar cewa ya saka damuwa a ransa ne, kuma mun yi ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar." Salati kawai Abba ke maimaitawa saboda tashin hankalinsa ya ƙaru a kan na da, yayin da Mom ke ta kuka da surutai. Dakta kamar ya ɗora da cewa, "Duk asibitin da za ku kai sa, in dai tsakani da Allah za su gaya muku, to amsar ɗaya ce da nan. Sannan a yanzu abincinsa ya kasance mai ruwa ne, saboda bai iya motsa bakinsa balle har ya tauna abinci. Za mu riƙe sa sai zuwa gobe mu sallame sa. Amma dai yana da iyali ko?" "Eh, yana da mata," cewar Abba kafin Mom ta yi magana ya riga ta. Dr. Kamal ya ce, "Ok, to ya kamata ta zo kusa da shi, saboda yana buƙatar kulawarta a matsayinta na iyalinsa, tunda yanzu komai sai an masa. Insha Allah yanzu in mun yi la'asar za mu je a ɗauko ta, tana gida," cewar Abba. Yana duƙar da kai saboda ganin yadda Mom ke jifarsa da kallon tuhuma. Gyaran murya Dr. Naja'at ta yi haɗe da cewa, "Ina da shawara Alhaji." Abba ya dube ta ya ce, "Meye shawarar likita?" "Gaskiya ciwon ɗanku ba na asibiti ba ne a yadda na fahimta. Ciwon sa na dakata, ba ma son jaye-jaye tunda kun kasa gane abin da ke damunsa. In kun sallame sa za mu canza hospital ko mu fitar da shi waje," cewar Mom tana tashi tsaye. Murmushi Dr. Naja'at ta yi domin yanzu ta lura Mom ta daina mata kallon sani, kuma ita ma ba za ta nuna ta san ta ba. Sai kawai ta ce, "To shi kenan Hajiya, Allah ya sa a dace." Cikin shan ƙamshi Mom ta ce, "Amin." Saboda a zatonta ƙila Dr. Naja'at ta ji shakkunta ne. A tare Mom da Abba suka fice daga ofis ɗin Dr. Naja'at. Hafiz da ke cikin toilet ɗin ofis ɗin ya yi ajiyar zuciya saboda ya ji komai. Ya fito zuciyarsa cike da tausayin abokin nasa. Saurin dubarsa Amma ta yi haɗe da hararsa ta ce, "Har ka bani tsoro. Me ya amfanin hakan kana mana laɓe?" Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa, "Yi haƙuri Ammi, ina son jin abin da ke damun AK ne." "Ok, to ka je gida haka nan tun da ka ji. Tun safe kake a nan, ita ma Firdausi ya kamata ka duba ka ga halin da take ciki." "Zan tafi Ammi, amma don Allah zan tambaye ki." "Ina jin ki, meye tsakaninku da Hajiya Hafsa Mom mahaifiyar Abdallah?" Murmushi Amma ta yi haɗe da cewa, "Me yasa ka min wannan tambayar?" Nan ya shiga sanar mata yadda Mom ta tambaye sa a kanta. Ajiyar zuciya Amma ta yi haɗe da cewa, "Zan sanar da kai wace ce Hassu tsiya tsaba, amma ba yanzu ba. Abin da nake so da kai, kada ka nuna mata cewa ni ce Naja'at Musa, kana ji ko?" "Eh Ammi." "Ok, za ka iya tafiya." Abba da Mom na fita ta kama balbale su da masifa akan wane dalili zai ce Abdallah na da iyali. Girgiza kai ya kai tsaye ya ce, "Ba su abinci, wanka, alwala, kula da abin da ya shafi tsiraicinsa, ke za ki kula masa da su ne?" Taɓa baki Mom ta yi haɗe da cewa, "I, haka ne. Mu je to sai a kawo ta nan ɗin," ta faɗa. Cike da mamakin wai yau Abba ke gaya mata magana a tsaye, lalle da sake. Sai da suka sake zuwa ɗakin da aka aje Abdallah suka samu yana barci. Ga drip an ɗaura masa. Kafin su fice daga room ɗin suka bar Ya'u direba a gunsa.
Bayan Abba ya yi sallah suka nufi gida shi da Mom. Bayan Mom ta yi wanka ta saka Zulfa a yi mata kiran Riyan. Riyan na zaune kan abin sallah tana azkar. Bayan ta idar da sallar la'asar wacce ta daɗe tana ma Abdallah addu'a. Kafin ta soma azkar yayin da ƙasan zuciyarta ke tunanin yaya jikin Abdallah, da sauƙi ko babu. Knocking ɗin da ta ji ne ya saka ta cewa a shigo. Bayan Zulfa ta shigo ta sanar da ita aiken Mom kafin ta fice. Taɓa baki Riyan ta yi haɗe da tashi ta ajiye tasbaha ɗin. Kafin ta fice ta nufi part ɗin Mom. Fuska babu yabo babu fallasa ta yi sallama haɗe da zama kan kafet ta ce gani. Cike da mamaki Mom ke dubar ta saboda ta lura daga yau da safe zuwa yanzu wani hayaƙin rashin kunya, ko me Riyan ke ji? Amma sai bata nuna mamakin ta ba. Ta dai yi kwafa a zuciyarta saboda gab Riyan ɗin take da barin gidan. A yatsune ta ce, abin da zan gaya miki shine, ki shirya yanzu ki ɗauki abin da za ku iya buƙata ke da my son. A cikin drivers ɗin my son wani zai kai ki hospital gurinsa ki kula da shi kafin mu zo anjima, ni da abbansa. To insha Allah, Riyan ta faɗa haɗe da tashi ta fice. Mom ta raka ta da harara. Babu ɓata lokaci Riyan ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa red, ta saka hijab red. Kafin ta fito ta je bedroom ɗin Abdallah ta fito masa da kayansa, irin su vest, boxers, jallabiya, saboda ta san bai wuce su Mom take nufi ta fito masa da shi. Sannan ta kira Hafiz ta sanar masa su haɗu a asibiti. Ya ce to. Ba su iso asibitin ba sai kusan ƙarfe 5:12. Har room ɗin da Abdallah yake direba ɗin ya nuna wa Riyan. Sannan ya tafi cikin faɗuwar gaba ta murɗe ƙofar ta shiga. Bakinta ɗauke da sallama. Hafiz ya amsa yana kallon ta, bayan sun gaisa ta ce ya mai jikin? Ya dubi Abdallah da ke jingine da filo bisa gado ya ce da sauƙi. Matsowa ta yi jikin gadon tana kallon sa ta ce ya jikin, Allah ya baka lafiya. Ƙuri da ido ya mata yana hango tsantsar tausayinsa a cikin ƙwayar idonta, wanda bai tsammaci hakan ba. A zatonsa ƙila ma ta ce dole sai ya sake ta, amma ga shi ita rashin lafiyarsa ta dame ta. Yaya Hafiz ya ci abinci kuwa da wanka da sallah? Tambayar da Riyan ta yi ta saka shi dawowa tunaninsa. Yana dai ta aikin kallon su. A hankali Hafiz ya ce a'a, bai jima da farkawa ba ai. Dama fresh milk ce da tea aka ce mu basa, to komai dai akwai shi. To bara na haɗa masa tea ɗin sai ya yi sallah da wanka. Ok, to shi kenan. Hafiz ya faɗa haɗe da matsawa kusa da Abdallah saboda bayan farfaɗowarsa yana masa nasiha akan ya rungumi ƙaddararsa. Da dai nasiha a nan ya fahimci yana jin magana, bai dai iya yin ta ne. A hankali ya ce, my man, ina so in sanar da kai wata shawara don Allah. In bacin ni da Riyan kada ka nuna wa kowa kana jin magana. Ina fatan ka gane. Da ido Abdallah ya ce saboda me? Hafiz ya ce zan faɗa maka amma da sauran lokaci. A daidai nan Riyan ta iso da kwaf ɗin tea mai kauri a hannunta ta dubi Hafiz ta ce ga shi to. Gira a ɗage ya ce na yi me da shi? Ka ba shi ya sha mana. Ke kuma ki yi me in na basa? Haba Riyan, ai ke ya kamata ki basa kin ji. Bata ce komi ba ta ja kujerar roba fara da ke cikin ɗakin ta matsa sosai kusa da Abdallah, duk da tana jin faɗuwar gaba. Haka ta daure. Hafiz ya ɗago kansa haɗe da buɗe masa baki har ya shanye duka yana kallon su da ido. Kafin ta sake fito da fresh milk ita ma ta ɗura masa, sannan ta ba sa ruwa ya sha. Bayan kamar minti 12 Hafiz ya fice daga room ɗin. Babu jimawa ya dawo shi da wani dakta da keke mai kujera suka kama Abdullahi suka aza a kai. Hafiz ya shiga da shi toilet saboda ya yi alwala ya rama sallolin da ke a kansa, tunda yana a hayyacinsa. Bayan shigar su Riyan ta gyara gadon haɗe da share room ɗin saboda ta san Abdallah baya son ƙazanta. Bata jima da gamawa ba suka fito. Hafiz ya saita shi ga alƙibla ya gabatar da sallah daga zaune saboda larurarsa. Bayan ya idar ne Hafiz ya tura sa a cikin toilet. Ya fito ya dubi Riyan ya ce ki je ki yi masa wanka. Amma ki bi a hankali kada ya shaƙi sabulu, in kin gama masa ki fito, sai na zo na fito da shi. Zaro ido Riyan ta haɗe da cewa wanka fa? Girgiza kai Hafiz ya haɗe da cewa i Riyan, ai mijinki ne ko kuma akwai boxer a jikinsa. Ba ta san sadda ta saki ajiyar zuciya ba. Duk ana cikin wani hali sai da Hafiz ya murmusa kafin ta shige toilet ɗin a tsorace. Zaune yake kan keken idonsa a rufe saboda jin ƙarar buɗe ƙofar ya san ita ce. Sai ya maza ya rufe idonsa, duk da ya san akwai boxer a jikinsa. Sai ya ji nauyin ta gansa a haka, musamman sai yadda ta yi da shi. Wani imani ya ji ya sake shigarsa. Lallai rayuwa abin tsoro ce. Wai ita wace irin mutum ce yanzu duk rashin kyautatawar da ya yi mata ba zai sa ta cizguna masa ba ko ta goranta masa saboda yanzu yana ƙasa. Wata zuciyar ta ce saboda ita daban take, kuma zuciyarta tsarkakakka ce.
Ta san ko ita ba ta wuce Allah ya jarabce ta ba. Tunaninsa ya tsaya cak saboda jin hannunta da soso a jikinsa tana murzawa. Ƙofar toilet ɗin aka fara buɗewa, kafin ta turo sa a kan keken. Da Abba suka haɗe, ido ya yi tagumi cike da tausayi yake dubar su. Hafiz ne ya tashi ya taimaka mata suka sauke shi daga kan keken suka aza a kan gado. Kafin Abba ya dube ta fuska a sake ya ce, "Sannu, kin ji Allah ya yi miki albarka ya baki ladan." Fuska a duƙe ta ce, "Amin." Abba ya matsa kusa da Abdallah ya rungume sa yana masa addu'ar samun lafiya, haɗe da nasiha akan ya yadda da ƙaddara. Kallonsa Abdallah ke yi yana son ya ce masa ina mom. Ai a zatonsa ba za ta iya yin nesa da shi ko da na minti ɗaya ba. Yana cikin wannan halin Allah sarki Riyan. Yarinyar da yake wulaƙantawa ga shi ita ta fi masa mahaifiyarsa. Sai yanzu ya tuna da nasihar Hafiz a gare sa, da yake masa faɗan ya daina wulaƙanta Riyan, saboda ɗan adam daraja ce da shi. Baka san wanda zai maka rana ba. Ga shi ya gani, ya wulaƙanta ta ita kuma ta taimake sa. Lallai ba zai taɓa mantawa da Hafiz da Riyan a rayuwarsa ba, waɗanda ya tabbatar babu waɗanda mahaifiyarsa ta tsana sama da su a rayuwarta. Wasu hawaye ne masu zafi na tausayin kansa suka fara ziraro masa a gefen ido. Cikin dabara Hafiz ya goge masa saboda kada Abba ya gani. Da taimakon Abba da Hafiz aka shirya Abdallah cikin t-shirt da wando tiri-kwata. Gab da magarib Abba da Hafiz suka fice zuwa masallaci. Suka bar Riyan a gunsa ita kaɗai. Ita ma alwalar ta bayan ta saita Abdallah da ke kan keke a alƙibla. Bayan sun idar Riyan na kan abin sallah tana lazumi kafin lokacin isha'i ya yi. A fusace aka banko ƙofar babu ko sallama. Da sauri Riyan ta ɗago kanta don ganin su waye ne. Zinat ce da Hajiya Ikilima suna jifar Riyan da mugun kallo. Wani faɗuwar gaba Riyan ta ji amma sai ta dake. Abdallah na kallon su yana jiran jin me ya kawo su. Yayin da Riyan ta mai da kai ta ci gaba da abin da take bata ce uffam ba. Dole ki sunkuyar da kai mana marar kunya. Ko kin manta ranar da kika min gwalo saboda wannan nakasasshen mijin naki? Ok, na manta fa, ashe auren contract ne fa. Cewar Zinat tana nuna Abdallah da ke sauraron su ya yi jigum, tamkar gunki. Hajiya Ikilima ta karɓe zancen da cewa ai gara da baki aure sa ba wallahi. Da yanzu an bar ki da jinya. Ya zamana ba ki amfana da komai ba a auren nasa da kika yi. Allah ya tsare ni mom da zama da nakasasshe. Ai wallahi ko ya aure ni ya zama haka dole ya rabu da ni. Dama ina son sa ne saboda kyau, aji da kuma nasaba. To kuma yanzu babu shi. Yo ina suke? Ai in har ba su yi sammu ba abin da suka mallaka sai ya ƙare gun neman magani. Cewar Hajiya Ikilima tana murmushin mugunta. Haɗe da cewa dube sa shi da gawa duk ɗaya suke. Bambancin su guda biyu shine numfashi da gani mutane kawai. Amma baya ji baya magana. Da yana ji sai na gaya masa abin da zai sa zuciyarsa bugawa. Domin ni Hajiya Ikilima na fi ƙarfin a ja da ni ko a wulaƙanta min 'ya ɗaya da na mallaka a duniya. Ga shi ka ga aya daga yau in ka ji wani zai wulaƙanta wata ka mishi magana ya bari. Riyan ta ɗago cikin tsantsar ɓacin rai haɗe da tausayin Abdallah saboda ana ci masa fuska, don Allah ya jarabce sa. Saboda a zatonta bai jin magana da gaske. Salamu alaikum. Bara na muku sallama saboda na ga da alama daga 'yar har uwar babu wanda ya san darajar yin sallama ko amsa ta. Ke ƙaramar mara kunya, cewar Zinat tana nufar Riyan tamkar za ta dake ta. Murmushin takaici Riyan ta yi duk da ta ɗan tsorata ta ce, Allah ya baki sa'a ki kawo hannunki jikina wallahi. Da na nuna miki ke dabba ce kuma jahila. Ni kike cewa jahila? I an ce jahila me za ki iya yi? In baccin jahili ta ya za ki zo gun bawan Allahn da Ubangiji ya jarabta da larura ki masa ba a ko son goranta masa. Iye, ta faɗa cikin tsawar da bata san ta iya ta ba. Saurin janye Zinat Hajiya Ikilima ta yi saboda tana ganin kamar Riyan za ta iya buge Zinat ɗin saboda ta ji an ce abin ba a jiki ba ne ba zuciya ce. Mom rabu da ni na ci uwarta wallahi. Kina dai zagin ta kusa da ke ba tawa ba. Sannan ki sani dama Abdallah ya sha faɗa min baya son ki ko kaɗan hasali ma cusa masa ke aka yi. Kutumar uban can, cewar Zinat a zafafe. Ita kuwa Riyan a baɗini Abdallah bai ce mata haka ba ta faɗa ne saboda Zinat ta ji haushi. Gashi kuma ta ji haushin. Yayin da Abdallah tun farkon fara yaɓa masa magana yake jin zuciyarsa na zafi haɗe da ƙuna. Amma jin kalaman Riyan sai ya ji tamkar an yaye masa abin da yake ji, saboda shi ma ya fahimci Riyan bata san yana jin magana ba. Hajiya Ikilima ta ja hannun Zinat haɗe da cewa mu je ki bar ta kawai za ta ga abin da zai faru da ita. Sannan wanda take yi don shi ba ta da daraja a gunsa. Saboda ai ita ma dama aka ba ta ta aure sa ba shi ya ce yana so ba.
Hajiya kenan. Ai ni ban damu ya so ni ko kar ya so ni ba, mijina ne ko auren me muka yi zan kuma kula da shi tsakani da Allah saɓanin 'yarki da ke son sa saboda wasu abubuwa waɗanda mutum ke kuskure ya ce zai so ɗan uwansa saboda su. Ke kuwa abu guda ne ya saka Abdallah rashin ƙaunarki, shi ne rashin tarbiyya, duk da ina zaton gadon hakan kika yi. Don Allah Momi ki sake ni na lallasa yarinyar nan. Ki sake ta mana. Sannan ina so ku sani, ke da ita saboda da alama ba ku je Islamiyya ba. Duk abin da zai samu bawa mai kyau ko marar kyau to yana daga ƙaddararsa ne. Saboda haka ba ku isa ku mun komai ba, duk abin da ya same ni na yi imanin daga Ubangijina ne. Haka kika ce? Eh, ba sai na maimaita miki ba, cewar Riyan a dake. Kwafa Hajiya Ikilima ta yi haɗe da cewa za ki san wace ce ni wallahi. Daga yau zuwa gobe za ki fita daga rayuwar Abdallah don zan saka mahaifiyarsa ta ce ya sake ki ko ta tsine masa. Ki saka niyya don Allah tunda ba ta lafiyarsa kuke ba. To ki saka har ta ce za ta tsine masa. Ki sani barazanarki ba ta yi amfani ba. Sannan daga ƙarshe ki sani duk mai gaskiya yana tare da Allah. Ki ja akuyar 'yarki ku fice ko na tara muku jama'a. Kafin su yi magana su Abba sun murɗe ƙofar sun shigo. Kasancewar dawowarsu kenan daga masallaci an gama isha'i. Ko da Abba ya ga Hajiya Ikilima sai da ya ji wani iri saboda dama bai son abotarsu da Mom don babu yadda zai yi ne kawai. Fuska babu yabo babu fallasa ya amsa gaisuwarta da jajen da take masa akan Abdallah, wacce take magana tana karya wuya ita tausayi. Riyan ko bata yi mamakin ganin hakan ba har suka fice ita da Zinat. Mamaki ne fal da al'ajabi a cikin zuciyar Abdallah game da Hajiya Ikilima da Mom. Sannan kuma wani gefen na zuciyarsa cike yake da jin daɗin maganganun da Riyan ta faɗa musu, saboda ko shi iya abin da zai faɗa ɗin kenan, inda zai iya magana. Ya ƙudurta a ransa ko Mom ta ce ya rabu da Riyan wallahi ba zai mata biyayya ba. Sai yanzu ya gane dalilin da ya sa Hafiz ya ce kada ya nuna yana jin magana. Maganar da Abba ya yi ce ta dawo da shi tunaninsa. Gurin tambayar Riyan sun yi isha'i ta ce a'a. Nan da taimakonsa Abdallah ya isha'i ya sha abin sha. Wurin ƙarfe 10:30 Hafiz ya shigo bayan sun gaisa da Abba ya ce, Abba ya kamata ka koma gida. Ni da Riyan za mu kwana gunsa. An bani wani ɗaki da ke kusa da nan ita Riyan sai su kwana a nan ita da shi. Abba ya ce a'a Hafiz ka ga kana da iyali ka je kawai tunda ga gat nasa a waje. Ka yi haƙuri Abba kada mu yi jayayya ai tana gurin Ammi matarsa can za ta kwana. Ta ma koma can sai na ga yadda jikinsa ya kasance kafin ta dawo. Abba cike da jin daɗi ya ce to shi kenan Hafiz Allah ya yi maka albarka ya bar ku tare. Na ji daɗin yadda ka ɗauki Abdullahi ɗan uwa a gare ka. Hafiz ya yi murmushi haɗe da cewa amin. Nan Abban ya matsa kusa da Abdallah ya rungume sai ya addu'a ya shafa masa a jiki. Kafin ya yi musu sallama ya fice daga room ɗin, saboda bodyguard nasa da na Abdallah na waje. Bayan fitar Abba, Riyan da ke ta gyangyaɗi ta dubi Hafiz ta ce, amma wai don Allah me ke damunsa ne? Don Allah. Ajiyar zuciya Hafiz ya haɗe da zayyane mata abin da likitoci suka ce. Ya ɗora da cewa amma yana jin abin da ake cewa. Bai ƙarasa ba Riyan ta yi saurin kallon Abdallah saboda ta tabbatar da abin da Hafiz ya ce. Kar dai a ce duk abin da ya faru ɗazun a kunnensa. Ga shi ta masa ƙarya ta faɗa a zuciyarta. Yayin da Abdallah ke ta aikin kallonta saboda ya fahimci abin da take tunani. Sai ya yi ƙoƙarin kanne mata ido ɗaya. Saurin janye idonta ta yi ta dubi Hafiz da ke cewa bara na je ɗakin da ke kusa da nan na kwanta har 11 ta yi. Ya faɗa yana hamma. Kafin ya dubi Riyan ya ce in yana son shiga toilet ki buɗe ƙofar bodyguard nasa na nan ki ce su kira ni. Bai jira amsar ta ba ya nufi ƙofa. Amma kuma don Allah ni fa sai kuma ta yi shiru saboda ganin Abdallah ya tsare ta da ido. Hafiz ya juyo ya kalli Abdallah wanke masa alamar ya ce wa Riyan ta kwanta. Murmushi ya haɗe da cewa to ke kin ji, ya ce ki matsa kusa da shi ku kwanta. Ya faɗa cike da tsokana yana satar kallon Abdallah da ke hararsa. Ita ma Riyan murmushin ta yi saboda ta lura Hafiz tsokana a jininsa take. Tabarma da bargo ta ja ta shimfiɗa ta kwanta shi kuma Hafiz ya gyara wa Abdallah kwanciya kan gadon ya fice. Can cikin dare Riyan ta kasa bacci saboda tunanin ciwon Abdallah da Hafiz ya faɗa mata. Wai likitoci sun ce ba su ga abin da ke damunsa ba. In hasashenta gaskiya ne to ciwonsa ba na asibiti ba ne na gida ne. Tashi ta yi cikin sanda ta matsa kusa da Abdallah wanda ke kallonta tun farkon tashinta amma ba ta sani ba. Gabansa ta tsaya ta yi addu'o'in tsari ta tofa masa ga jikinsa kafin ta koma ta kwanta. Lumshe ido Abdallah ya cikin wani baƙon yanayi daga haka bacci ya yi gaba da shi. Washegari tun da wuri Riyan da Hafiz suka shirya Abdallah bacin ya ci ya ƙoshi.
Kafin Mom da Abba su shigo tare da likitoci. Tsintar kansa Abdallah ya yi da ƙin son ganin Mom da jin mugun haushinta, saboda haka ko kallonta bai yi ba. Yana ji tana cewa jiya da masassara ta kwana shi ya sa ba ta zo ba. Yayin da ita ma Riyan ko kallo ba ta ishe ta ba balle ta gaishe ta. Bayan likitoci sun gama duba sa aka sallame sa. Mom ta ce dole a canza asibiti. Kai tsaye wata private hospital suka sake zuwa. Sai dai abin mamaki da ita da waccan duk abu guda suka faɗa game da Abdallah. Hakan ya sa Abba ya ce su koma gida, gobe zai saka a sama Abdullahi biza ko nan da sati 2 ne su tafi Cairo ko Egypt a duba sa sosai. Da wannan suka koma gida. Bayan isar su Mom ta ce a wuce da Abdallah part nasa, ta saka an gyara ɗazun. Abdallah ya yi mamaki ƙwarai. A zatonsa a can part ɗin Mom za a yi jinyarsa. Bayan shida, yau ya kama Abdullahi kwanansa 8 kenan a cikin wannan larura tasa, wanda ya kasance daga Riyan sai Hafiz da Abba kawai ke kula da shi. Don Mom a rana sau biyu take leƙowa ta gansa ko sau ɗaya, hakan ya sa zuciyar Abdallah rauni da karaya, haɗe da wani zato. Gefe guda bai wuce saura kwana 9 zuwa 10 a fita da shi waje ba don duba lafiyarsa. Sannan kullum Riyan na masa addu'o'i a Zamzam da ta saka Hafiz ya kawo mata tana ba shi yana sha. Sannan an rufe kamfani ɗin Abdallah sai bayan ya ji sauƙi. Wannan umarni ne na Mom. Hakan ya tada hankalin mutanen da ke aiki kamfani ɗin. Zaune yake kan kekensa, orange ɗin T-shirt ce a jikinsa da wando three-quarter. Riyan na tsaye a gefensa tana ba sa fresh milk. Sai aikin kallonta yake. A daidai nan Mom ta shigo tana wani yatsuna fuska haɗe da toshe hanci. Cikin al'ajabi Abdallah ke kallonta, bai ankara ba ya ƙware a wahalce ya biyo masa ta hanci da baki. Ga shi ba ya yin tari sai rawa bakinsa ke yi cike da azaba. Hawaye Riyan ta ji saboda tausayinsa. Da sauri ta saka tissue babu nuna ko ƙyama ta fara goge masa na hancin kafin ta goge na bakin. Mom ta taɓa baki haɗe da cewa, ke ki kula a dinga gyara gurin sosai. Sai wani ɗoyi nake ji, bara na je in an jima na dawo. Ai sai zuciyata ta tashi na yi amai wannan kayan ƙazanta haka. Ta ida faɗa tana ficewa. Riyan ko cikanki ba ta ce mata ba. Ta dubi Abdallah da idanuwansa suka yi jajir yayin da jijiyoyin kansa duk sun tashi raɗo-raɗo. Alamar ransa ya ɓaci matuƙa. Cikin sanyin murya Riyan ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Duk tsanani yana tare da sauƙi. Da misalin ƙarfe 4:47 Hafiz ne ke jaye da Abdallah da ke kan kekensa. Suka nufi part ɗin Mom saboda tun da aka sallame su daga asibiti ya dawo gida kullum sai Abba ya saka guard nasa da Hafiz sun fita da shi gurin shaƙatawa da gurin hutawa. Har za su wuce sai Hafiz ya ce bara dai su je su yi mata sallama duk da Abdallah bai so sun biya ba. A waiting parlour suka shiga ba ta nan. Zulfa ce ta ce tana falonta. Hakan ya saka Hafiz karya kwana da Abdallah suka nufi falon Mom. Bayan sun shige corridor ɗin da ƙofar take, Hafiz na ƙoƙarin buɗewa ya yi saurin dakatawa saboda jin muryar Mom na magana a ruɗe kamar haka. Wallahi ƙawata babu lafiya, saboda ban jima da dawowa daga gurin boka ba. Wallahi kashe yaron nan zan yi saboda gudun abin da zai faru. Saboda boka ya ce min ya ga ana mishi addu'a za ta iya yiwuwa ya ji sauƙi. Sannan muddin ya warke to ciwon zai dawo a jikina. A lokacin zan tona ma kaina asirin duk abin da na yi, a ciki kuwa har da yi wa Alhaji asirin bin umarnina da raba sa da danginsa, da yi wa mahaifiyar Abdullahi kurciya shekara 20 da niyyar da suka wuce. Kuma muddin ya warke ƙaryata ta ƙare kenan. Me shawara Hajiya Ikilima? Yauwa hakan za a yi, mu gama da matsiyatan mu kashe su har lahira. Ba na ƙaunar Abdallah ko kaɗan. Burina shi ne na gaji abin da ya mallaka. Shi ya sa na ce miki saka shi ya saki Riyan ba shi ne fa'ida ba. Gara a bar ta, kin ga bayan mun ga bayansa sai mu kora ta ta ƙara gaba. Shi Alhaji ko ni na ƙarasa shi nan da wata 6 ko 7, kin ga sai a ce zafin mutuwar ɗansa ce da baƙin ciki ya kashe sa. Yo ai na amso magani gun boka, yau da daddare zan zuba masa a fresh milk na ba wa shegiyar matarsa ta ba sa, zuwa safe ya mace. Kin ga da safe sai a kai sa kabari. A'a, ke fa kamar motsi nake ji, bara na duba. Da sauri Hafiz ya baya haɗe da ƙoƙarin juyawa da Abdallah. Da hanzari Abdallah ya girgiza masa kai alamar su shiga kawai. Daidaita natsuwarsa Hafiz ya haɗe da buɗe ƙofar da sauri. A daidai nan Mom ta iso tana dubar su.
Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta saki saboda ganin babu wani tashin hankali a kan fuskokinsu. Hakan ya tabbatar mata da cewa ba su ji ba kenan. Mom, ba sai mun zauna ba, gun shaƙatawa dama za mu je da shi, shi ne na ce bara mu zo mu yi miki sallama. Gaskiya ka kyauta Hafiz, ka ji, na gode sosai da yadda kake kula min da yaro. Allah ya baka ladan. Ta ƙare da cewa ai gara ya yi fitar bankwana a zuciyarta. Cikin jarumta haɗe da ƙarfin hali Hafiz ya ce, to Mom, bara mu je ko? To Hafiz, ta faɗa haɗe da shafa kan Abdullahi wanda ya ƙasa da ido, saboda gudun ta ga idanuwansa sun sauya kala yayin da zuciyarsa ke bugawa, tana sanar da shi mafarki yake. Cikin dakiya Hafiz ya mata sallama suka fito daga falon. Ya saki wata nannauyar ajiyar zuciya ya ci gaba da turo Abdullahi har suka baro fat ɗin Mom. Bayan sun fito Hafiz cikin fargaba ya ce, yanzu ina za mu je ne domin samun mafita? Ko mu je mu sanar da Riyan ne? Da sauri Abdallah ya ɗaga masa kai alamar i, yayin da gumi ya wanke masa jiki. Idanuwansa sun yi jajir, har yanzu fata yake a ce mafarki ne abin da kunnensa ya ji. Fat ɗin Abdallah suka nufa. Tun kafin su shiga suke jin muryar 'yan zuwa dubiya. Riyan ce zaune da Mama Zuwaira da Fatima da ta zo hutu. Ta samu an yi bikin Riyan shi ne ta matsa su zo ita da Mama Zuwaira. Shi ne suka zo Riyan ke faɗa musu rashin lafiyar Abdallah. Suna cikin jajanta mata suka shigo shi da Hafiz. Kallo ɗaya Riyan ta musu ta fahimci da akwai matsala. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.